أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. أحسن وقوفنا بين يديك ولا تخزنا في الدنيا ولا يوم العرض عليك، وهب لنا عملا صالحا نفوز به لديك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, shiri mai suna wato Al'aƙidatu Salima, ingantacciyar aƙida, lafiyayyiyar aƙida, wanda shiri ne da yake zuwa mana da yammacin kowace Lahadi ga 'yan uwa da suke bibiyanmu, kuma yana zuwa daga Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya a ƙarƙashin wannan feji mai albarka, shine Mu'assasatu Anwari Ɗariƙati Tijjaniya. To, na san 'yan uwa sun ga unwanin darasinmu na yau, wato abin da yake shine maudu'in da za mu tattauna a kai. Bisa al'adar wannan shiri, ko da wani lokaci mukan ɗauko maudu'i wanda yake da alaƙa da aƙida mai kyau, musamman dangane da yanayin yanda al'amura suke tafiya a rayuwarmu musulmai, da kuma irin nau'e-nau'e na fahimta waɗanda suke ba masu kyau ba da ake cusa su a cikin mutane don a yi amfani da wannan dama, wanda mostly masu waɗannan sukan yi amfani da wannan daman ne kawai don su suna yin amfani da wannan dama ɗin ne don ya zamo an mostly don su samu kawai mabiya, ko kuma don su ɓata ainihin mabiya ɗariƙar Tijjaniya da sauran bayin Allah da suka yadda da a riƙi bayin Allah a matsayin tsani, matsayin wasila zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. To, da yawa shine gaskiyar lamari, daga cikin ababen da suka ja hankali na, na ce ya kamata ya zamo wannan a cikin karatunmu na Al'aƙidatu Salima, ya mu ɗauki wannan maudu'i mu tattauna, shine na ji karatun wani malami daga cikin malaman Wahabiyawa, tare da cewa dai yanzu malamin baya da rai, amma na ji wani karatun shi haka, bil haƙiƙati ba ma zaunawa nan ina sauraron karatun ba, na shiga shagon aski ne, sai kuma na ji an saka karatun shi. To, saka karatun shi nan da aka yi, a cikin karatun sai na riski abin da yake faɗa cewa su a aƙidarsu ta Wahabiyanci su ba su da maganar, ba su yarda da ka ce wai ka riƙi wani shehi a matsayin malaminka ko ka riƙi wani waliyi a cikin waliyai ya zamo maka jagora zuwa ga hadarar Allah, zuwa ga hadarar Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Shi tunda 'yan Tijjaniya suna cewa sun riƙe Shehu Tijjani kuma sun yarda cewa shi Shehu Tijjani jikan Manzo Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, to shi ya yarda, amma shi ba zai riƙe jika ba, gwanda ya tsallaka ya riƙe kakan. Yana amfani da wannan ya nuna wa mutanensa cewa bai dai fito fili ya nuna cewa ka yi riƙo da tsani ɗin kamar yadda magabatan shi suka yi ba, amma sai yake nuna cewa shi ba zai yi riƙo ba, ya ji, amma shi ba zai riƙi Shehu Tijjani ba da sauransu, gwanda ya je ya tafi kai tsaye yana ganin zai isa zuwa ga Manzo Allah, wanda Insha Allahu a cikin gurbin karatun nan za ku ga dalilai da suke nuna cewa wannan aƙida tashi baɗila ce, insha Allahu ta'ala. Sun tafi sun kuma ɗora mutane da yawa akan wannan kuskurarriyar aƙida ta cewa ita wasiɗa, mutum ya nemi ya yi riƙo da wani, wato suna mai da shi cewa shirka ne. Bil haƙiƙati aƙidar wahabiyanci, duk wani nau'i na kaifiya da kai riƙo da wani da niyyan ya zamo maka hanya na samun kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ko ya zamo tsaninka dan in ka yi riƙo da shi ka samu tsira, to sai su ce maka ai wannan shirka ce. Ba wai fa maganan wai a ce maka abu laifi ba, a'a, shirka ce, kuma shirka da nan take wanda yayi wannan itikadin zai fitar da kai daga musulunci, wal iyazu billahi. Kuma in suka tashi sai su kawo maka aya a cikin Alƙur'ani, ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa inna ma na'buduhum liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Allah Maɗaukakin Sarki yana magana da mushrikai cewa lallai mushrikai sukan ce su suna bautan gumaka ne, waɗannan gumakan da suke bautawa suna bauta musu ne liyuqarribuna ila Allahi zulfan, wato dan su zamo mana wani ma'isa, su zamo su gumakan su ne za su kusanta su ga Allah. To abin takaicin a nan, abin lura shine shi wannan lafazin, in har ka ce wannan aya tana nuni akan cewa mutum ba zai riki wani wasila ba, ba zai riki wani tsani ba, kamar misali kamar mu Tijjana da muka riki Shehu Tijjani, muka riki Shehu Ibrahim. To idan har ka faɗi haka, abin da kake faɗa kai tsaye shine ka ɗauki fassarar wannan ayan ka jirkinta ayar, kuma ka ɗauki ayar ka ajiye ta a muhallin da ba shi ne muhallin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye ta ba. Domin ita wannan aya da Allah Maɗaukakin Sarki yake magana a kanta yana magana ne da mushrikan Makka. Mushrikan nan kuma da Allah Maɗaukakin Sarki yake magana a kansu, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi abin da suke yi a fili, kuma kalmar ibada Allah Maɗaukakin Sarki ya amfani da shi cewa bauta suke wa Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma itiƙadinsu su waɗannan mushrikan garin Makka ɗin shine cewa waɗannan ababen da suke bautawa su ma alloli ne masu zaman kansu, kuma bauta suke yi musu a matsayin cewa su ma waɗannan ababe alloli ne masu zaman kansu. Tare da cewa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ayar ya bayyana cewa tabbas waɗannan mutane maƙaryata ne, kuma wanda ya tafi akan itikadin da suke yi ya danganta abin da musulmai, shi ma ƙarya yake yi. Domin su waɗannan mutane, nukuda abin lura a cikin wannan aya shine su sun yarda cewa waɗannan gumaka suna da wata daraja, kuma conduct ɗin su mushrikai da yanda suke tafiyar da al'amuransu dangane da waɗannan gumaka yana nunawa a fili cewa waɗannan gumaka sun fi Allah Maɗaukakin Sarki daraja a wajensu. Dalili kuwa shine idan da za ka zagi ɗaya daga cikin gumakansu, in har ka zagi ɗaya daga cikin gumakansu, to abin da fa zai biyo baya shine in sun tashi maka raddi su kuma sai su zagi Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma idan har sun ce wannan abin da suke yi na bautan gumaka suna yi ne don su kusanta su ga Allah, idan dai har sai sun bauta musu ne za su kusanta su ga Allah, to su ƙyale su mana kawai su bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, maimakon su ce to ku bari mu bauta muku, in ya so ku ku kusanta mu ga Allah, wanda shine saɓanin abin da ya kamata hankali ya kama. Kuma shi yasa a ƙarshen ayar, domin in mun lura za mu ga a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki saboda gudun kada ma yanda suke ba wa gumakansu muhimmanci, yanda idan an taɓa gumakansu suke iya ba da iya ƙoƙarinsu wajen su kare gumaka, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya hana musulmai gaba ɗaya ma, ya ce su ma daina zagin su gumakan nasu. Allah ya ce wa musulmai: "Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbihum bima kanu ya'malun." Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa kada ma ku rinka zagin waɗanda suke zagin wani, suke bauta wa wani Allah, domin in kun zage su za su zagi Allah Maɗaukakin Sarki bisa ƙetare iyaka. To a nan Allah Maɗaukakin Sarki kaga ya hana Saboda sun fi ba da priority akan su gumakan nasu akan yadda suke girmama Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma dan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaryata su, sai ya zamo Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a ƙarshen ayar, yake cewa inna Allaha la yahdi man huwa kazibun kaffarun. Lallai shi Allah Maɗaukakin Sarki baya shiryar da wanda yake kazibi, mai ƙarya, kuma kaffarun, mai yawan kafircewa. Wannan yana gwada maka cewa su waɗannan mutane da suke yi cewa suna riƙe gumaka a matsayin wasiɗa, dama su kafirai ne, kuma aikin da suke aikatawa kafirci ne. Wannan ya saka ma Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana maka ƙaryansu a fili. Daga cikin kuma ababen da suke nuna maka cewa ƙarya suke yi, su waɗannan mutane da suke bautan gumaka suke cewa don Allah ya ainihin don su kusanta su da Allah ne. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa cikin Alƙur'ani, yana cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da a ce zaka tambaye su waye halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah Maɗaukakin Sarki ne. Da a ce gaskiya ne, in har sun yadda yanda suka ce Allah Maɗaukakin Sarki shine mahalicci, da a ce da gaske ne, waɗancan kawai kusanci suke nema su kusanta su da Allah, dama ba akan kafircinsu suke ba. Da a ce haka ne, to da ba za su bar Allahn da suna da yaƙinin shi ne mahaliccin sama ba, shi ne mahaliccin komai da komai, sa'annan kuma su koma gurin waɗannan gumaka. Sa'annan har yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kawo maka aya a cikin Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin Sarki yake fito maka da abin fili a ƙarara cewa waɗannan mutane mushrikan nan da suke cewa inna ma na'buduhum liyuqarribuna ila Allahi zulfa, wanda ita ce ayar da Wahabiyawa suke dogaro da ita, suke cewa musulmai duk wanda yayi riko da wani tsani ya kafirta. To waɗannan mutane, daga cikin ayoyin da suke ƙaryata su, suke nuna cewa su ma da suke cewa suna yin bautan don neman kusanci, su ma da suka ce bauta suke yi, Allah yake cewa ƙarya ne faɗin Allah Maɗaukakin Sarki cewa waja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi wal an'ami nasiban faqalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fahuwa yasilu ila shuraka'ihim sa'a ma yahkumun. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce su mushrikan nan suka sanya wa Allah daga cikin abin da Allah ya halitta, suka ware wani nau'i na hatsi, suka ware wani nau'i na dabbobi, suka ce wannan na Allah ne, wannan na gumakanmu ne. Na Allah yana iya isa wajen gumakansu, amma kuma na gumakan Allah baya taɓawa, ba a taɓawa. Suka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sa'a ma yahkumuna, wannan hukunci da suka yi mummunan hukunci ne. Saboda haka wannan yana gwada maka cewa su mushrikai, abin da waɗannan ayoyi suke gwadawa kenan, cewa ƙarya suke yi da suke cewa suna bautan ga gumaka dan su kusanta su ga Allah. So wannan nukuɗa ce mai kyau da nake so ta zamo kamar shimfiɗa, ya zamo kuma ya kamata mai aƙida kubutacciya, mai lafiyayyar aƙida ya fahimci wannan nukuɗa ɗin. Muna magana ne akan menene wasiɗa, menene tsani. Shine ka yi riƙo da wani daga cikin waliyan Allah ko wani daga cikin annabawa, ko wani daga ka yi riko da ko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ka yi riko da wani daga cikin bayi na gari da suka yi riko da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zamo maka tsani zuwa ga hadarar Allah da annabinsa. Wanda long standing argument ne da 'yan Izala da Wahabiyawa suka ɗoru a kai kan cewa babu yanda za a yi kai wannan, daga zaran ka riƙe wani to ka faɗa cikin wannan aya. To kun ga mun yi muku bayanin makasudin ayar da ababen da suke nuna matsayin masu ayan duka a cikin Alƙur'ani. To idan muka duba cikin littafin Muhammadu Alawi, wanda ya yi wa littafin suna Huwallah, littafin sunan shi kenan Huwallah. A wannan littafi idan ka duba, Muhammadu Alawi ya Almaliki ya kasa a ƙarƙashin wannan aya, wannan inna ma na abuduhum liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ya ce ita wasiɗa ɗin nan, wasiɗa, ka nemi wasiɗa, ka nemi wasila tsakaninka da Allah Maɗaukakin Sarki, ta kasu kashi biyu. Akwai abin da ake kira wasiɗatun mamnu'atun wa wasiɗatun mashru'a. Akwai wasiɗa wacce take kai tsaye mamnu'a ce, wanda hananniya ce, ka ce wannan tsaninka ne, wannan hananne ne a cikin addinin Allah.
Akwai kuma wasiɗa da mashru'a ce, tana nan shari'antacciya ce, dole ne ma ba za ka samu addini ba, ba za ka cika mai riko da addini ba sai ka yi riko da ita, wanda yanzu za mu yi bayanin su bi iznillahi ta'ala. Wasiɗa ta farko da muka ce muku wasiɗa ce mamnu'a. Ita wannan wasiɗa da malamai suke ce mata alwasiɗatul mamnu'a, wanda ma Allah maɗaukakin sarki ya hana, ita ce wasiɗa da mushrikai suke kanta, wacce muka yi bayaninta a ciki yanzu, wanda suna amfani da wannan wasiɗa ɗin ne don ya zamo sun bauta wa wani Allah maɗaukakin sarki. Me yasa wannan wasila, wannan riko da su a matsayin tsani ɗin gumakan nasu ya zamo haramun? Ba sai gunki ba, kowane nau'in abin bauta, ko waɗanda suke cewa Annabi Isa Allah ne da sauran irin waɗannan, duk za su shiga cikin waɗanda suke cikin wasiɗa mamnu'a, tunda suna cewa ai shi ɗan Allah ne, suna riko da shi don ya kai su zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan wasiɗa ce mamnu'a duka. Me yasa muka faɗi haka? Saboda da aikin mutanen da maganganunsu da abin da ya shafi nema Allah a yi musu ko a basu ko a ƙi basu, a yi musu ruwa ko a yi iska ko a yi bakace da suke yi, ko ayyukansu ko niyoyinsu ko neman wani abu ko addu'o'insu ko yankansu da duka suke yi, duka waɗannan suna yi ne li ghairillahi. Duka suna yi ne don waɗannan gumaka ɗin waɗanda suka ɗauke su a matsayin bayi, a matsayin wato iyayen gijinsu, ko su waɗanda suka riƙe Annabi Isa. Duk abin da za su yi, ma sun yi yanka, ma sun yi wani abu, sun yi ne da sunan shi ba da sunan Allah ba, kuma sun yi ne da niyyar yi masa bauta. Kuma kamar yadda muka sani, aikin mumini innamal a'malu binniyat, kowane irin aiki ma, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, yace waɗannan sun riƙe su ne a matsayin ababen bauta. Riƙon da suka yi wa waɗannan ababen a matsayin ababen bauta, sun ba su wasu khasa'is, wasu siffofi daga cikin siffofin Allah maɗaukakin sarki na hanawa da bayarwa da karɓar rai da wasu ababe da irin wannan. So kada ka rage, kar ka ƙara. Wannan aikin da suka yi sai ya zamo shine dalilin da ya sa wasiɗar da suke cewa sun riƙa ɗin, sai ya zamo Allah maɗaukakin sarki yana fishi da ita, har ya zamo ma Allah maɗaukakin sarki yana musu raddi a cikin Alƙur'ani, yana cewa: "Qul ud'u allazina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila." Kurin ku je ranar alƙiyama, Allah zai ce to ku je ku kira waɗannan ɗin da kuke za'amawa cewa su ne alloli koma bayan Allah maɗaukakin sarki. Idan kun kira su, za ku ga ba za su iya ɗauke muku duk wani azaba ko wata cuta da Allah zai kawo muku ba, wala tahwilan, kuma ba za ma su iya karkatar da shi ya bar kanku ba. Me wannan yake gwada maka? Cewa abin da suke yi ɗin Allah maɗaukakin sarki baya so, abu ne na kafirci. Irin wannan wasiɗa ɗin, ka riƙi wani ya zamo kana bauta masa, ko waye shi. Mu Tijjanawa ne tabbas, kuma malaman da muke cewa mun yi riƙo da su, muna riƙo da su ne a matsayin tsani. Ba ma cewa muna bauta wa Shehu Tijjani, ba ma cewa muna bauta wa Shehu Ibrahim, ba ma cewa ɗaya daga cikinsu yana da wata siffa daga cikin siffofin Allah maɗaukakin sarki. Abinda kawai muke faɗa shine mun yi riƙo da su saboda wasu maƙamat da Allah ya ba su, waɗanda cikin karatun nan za su bayyana yanzu insha Allahu ta'ala. Wannan mas'ala kenan da ta shafi wasiɗa, amma almamnu'a. To sai wasiɗa ta biyu wacce ake ce mata alwasiɗatul mashru'a. Wannan ita ce wasiɗa ko wasiɗa imaniya, alwasiɗatul imaniya ko alwasiɗatul mashru'a, wato tsani wanda yake ya shar'antu a cikin shari'ar musulunci, kuma abin so ne, abin nema ne. To wannan ita irin nau'in na wasiɗa ɗin, ita wannan nau'i ta wasiɗa ta biyu da muke magana a kai, tsani na biyu, shi abu ne da dole ba zai yiwu ka yi addini ba ma sai da shi, domin dukkanin wasu al'amura na addini suna ginuwa ne, al'amuran kaunu gaba ɗaya suna ginuwa ne akan wannan wasiɗa ɗin. Ku biyo ni za ku ji inda abin yake kasancewa. Kuma lamura na addini gaba ɗaya suna tafiya ne akan waɗannan wasiɗoɗi ɗin, waɗannan tsaninnika ɗin. Ta ina? Kuma misalin me? Ala sabilil misali, waɗannan wasa'id ɗin da muke cewa dole sai da su a addini, tsani da muke cewa ba zai yi a yi addini babu shi ba, sun haɗu Sun shafi su ne kamar yadda shi malam ya kawo a cikin littafin Huwallah, yake cewa wa min hadhihi alwasa'idu ar-rusulu wal mala'ika wa ma umirna birruju'i ilayhi wat tawassuli bihi ila Allah mahabbatan wa mawaddatan la ibadatan wa i'tiqadan, wa yadkhulu fi zalika tawassulatul muwahhidina wa ja'alul anbiya'i wal mursalina wasitatan bainahum wa bainallahi fi qada'il hawa'iji wash-shafa'a, wa ha'ula'i yunsabuna ilayhim min khasa'is, wa ha'ula'i la yunsabuna ilayhim min sifatillahi aw min khasa'isillahi, bal na'am, bal mujarradu asbabin lidalabi min Allahi biwasitatihim, wa ya'taqiduna annahu al-maliku lid-darri wan-naf'i wa likulli khasa'isir rububiyya. Ga abinda malamin yake faɗa anan, yake cewa abinda ake nufi da ita khususiyya, a wato ainihin wasiɗa wacce take mashru'iya, ita ce wasiɗa, riƙo da tsani, wanda shi wannan tsani da kai riƙo da shi kamar sun shafi kamar riƙo da annabawa, kamar riƙo da mala'iku, da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya mana umarni da shi domin a yi riƙo da shi don muhabba ga ainihin soyayya da ake wa bayin Allah. Sannan kuma ya ce daga cikin waɗannan akwai sanya annabawa da salihan bayi na gari su zamo maka wasiɗa ne tsakaninka ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda tsani ne daga gurinsu Allah Maɗaukakin sarki zai ainihin albarkacinsu Allah zai biya maka abin da kake nema, albarkacinsu za ka iya isa zuwa ga abin da kake nema na isa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Har ma malam yake cewa su waɗannan ba sa itikadin cewa su waɗannan da muke ake neman su zamo tsani, ko annabawa ɗin, ko mala'iku, ko su salihan bayi na gari, ba a ba su wata siffa daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Iyaka abinda ake yi shine, yace mujarradu asbab, su waɗannan sabuba ne da ake riko da su na nema daga wajen Allah Maɗaukakin sarki, kuma ta sanadiyan waɗannan bayi. Kuma i'tiqadin anan shine, wanda shine i'tiqadin da muke kai, annahul maliku, cewa shi Allah Maɗaukakin sarki shine mai mallaka, mai ikon da zai iya ya cutar da kai ko ya amfanar da kai, kuma shine yake da dukkanin wasu khususiya na rububiyya. Babu wani mutum da yake da wata khususiya da take nuna abin da ya shafi khususiya na Ubangiji Maɗaukakin sarki. Malam yake cewa, so in mun lura da wannan, za mu ga an samu ta'arifi na shi menene wasiɗa ɗin a kashe-kashensa da kashe-kashensa guda biyu. Sa'annan abin da yake tabbata, ita wannan wasiɗa ɗin dole ne, kamar yadda muka faɗa, dole ne ba zai yi ka yi ibada ba sai da tsani, sai da abin da zai zamo shi ne tsaninka wajen yin ibada ɗin. Misali, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'aninsa da yadda hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar, Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana umarni da idan za mu yi sallah mu fuskanci ɗakin Ka'aba, mu sanya alƙiblar mu ya zamo shine ɗakin Ka'aba. Wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Duk ta inda ka fito, ka kalli inda masjidil haram yake, nan ne inda wato zaka yi sallar ka, nan ne alƙiblanka. So ɗakin Ka'aban nan dai shi ake fuskanta a yi sallah. A cikin aikin hajji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin sunnoninsa mun sani yakan zo ya sumbanci dutsen nan da ke jikin ɗakin Ka'aba wanda ake ce masa Alhajarul Aswad. Da wannan dutsen da ɗakin Ka'aba ɗin nan da ake fuskanta a yi sallah da shi, wannan dutse da ake sumbantan shi, dukkaninsu ana yin wannan sumbantan ne don bautan Allah. Sumbantan sun kaɗai ka yi shi, the mere fact ka sumbanci a Hajarul Aswad ko ka kalli alƙibla, sunan shi ibada a wajen Allah. Me ya mai da shi ibada? I'tiƙadinka a cikin zuciyarka cewa ba fa ɗakin Ka'aban nan kake bautawa ba. I'tiƙadinka a cikin zuciyarka cewa shi dutsen nan da ka sumbance shi ba abin da zai rage ka da shi, babu abin da zai kare ka da shi, face manzo Allah ya koyar Ko Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da haka. Wannan itikadin shine ya mai da shi ibada. Da za ka yi itikadin cewa abin da kake yi wa ɗakin Ka'aba na fuskantar ɗakin Ka'aba ka yi sallah, cewa wani abu ne da yake shi ne zai sa Allah ya karɓi sallanka in ba haka ba, ko sumbantan Hajarul Aswad wani abu ne da shi dutsen yana da wata siffa ta ilahi, ta rububiyya, wani abu daga cikin siffofin Allah, da ka zama mushriki daidai da yanda mushrikai masu bautan gunki suke, haka zaka zama. Gashi dai Ka'abar tana nan, ɗakin Allah ɗin ne, amma yanzu ka ce Ka'aba ɗin nan da ka sa ta a gaba ba wai wasiɗa bace ta fuskanta, ba wai tsani ba ne na in ka yi sallah Allah ya karɓa tun da ya ce a fuskance ta. A'a, ita ɗan karan kanta ɗakin Ka'aban akwai abin da za ta yi maka. Da ka yi wannan itikadi shikenan ka tafi, ko ka yi sallan ma ya zamo aikin banza, saboda ba itikadinka a cikin zuciya ya canza ma'anan sallar taka. Wannan game da abin da ya shafi shi misali ɗakin Ka'aba ɗin kenan. Sa'an nan wannan abubuwa ne su ba wai ababe ne masu rai ba. To idan mun lura, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi kowa daraja a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama, zai iya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, in ya ga dama zai iya saukar masa da Alƙur'ani lokaci guda, in ya ga dama kuma zai iya saukar masa da shi wahayi tsakaninsa da shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tare da girman darajar shi a wajen Allah, tare da tsagwaron matsayin shi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi sai ya saukar masa da Alƙur'ani ta wasiɗar mala'ika Jibrilu. Sai ya zamo shi mala'ika Jibrilu nan wasiɗa ne tsakanin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba mu da kowa ba shi da kokonto akan haka. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakim. Ko shi Alƙur'anin nan yana sauka maka ne daga wurin Hakim, amma ta ina? Wahayi Allah yake yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wahayin nan da Allah yake masa ta wasiɗar mala'ika Jibrilu. Kaga a nan shi ma ya zama wasiɗa, ya zama wani tsani. Sa'an nan kuma sa'an nan idan muka lura za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine tsani mafi girma wanda sahabbai suka yi riƙo da shi wajen isuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sai ya zamo Annabi sallallahu alaihi wasallama shine tsanin sahabbai, da shi ne kowa daga cikin sahabbai yake riƙo, ya zamo in yana so ya isa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake riƙo. Sa'annan idan mun lura za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da sahabbai suka samu damuwa, duk lokacin da suke cikin wani kunci, duk lokacin da suke cikin wani baƙin ciki, da gudu kawai suke yi su gudo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sa buƙatan kowa. Gashi tare da cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa cikin Alƙur'ani, fafirru ilallahi, ku gudu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma sahabbai daga damuwa ta same su sai su gudo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kukansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama in sahabbai sun kawo masa kuka, kamar yanda Wahabiyawa 'yan izalan duniya suke yi mana mu Tijjanawa ma'abota tasawuf da ahlul ɗariƙati gaba ɗaya suke yi mana hukunci cewa in mun yi riko da shehunai da waliyai cewa abin da muke yi shirka ne. Idan sahabbai suka zo wajen manzo Allah, saboda ai shine abin koyi, abin da yasa dole ne in zaka yi magana ka faro daga foundation, ka faro daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda duk abin da dama inda zaka ƙure bakin ba wahabiye da sauransu, kana fara magana sai ce maka wataƙila ya yi riko da wani hadisi ƙwaya ɗaya ko ya yi riko da wata aya wanda ba kyakkyawan fahimta ya yi mata ba, sai ya ce zai ƙaryata ka da wannan. To idan ka yi riko da in ka zamo duk kana so in za ka kama wuyan shi, sai ka yi iya ƙoƙarinka wajen ɗanfarewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya zama duk abin da za ka yi kada ma ka bashi ƙofa, tsaya ƙofar manzo Allah. Kada ma ka ce Shehu Tijani ya ce, ai shi ya ce bai yarda da Shehu Tijani ba. Kada ma ka ce masa Shehu Ibrahim ya ce, ai shi ya ce bai yarda da shi ba. To sai ka tsaya ƙofar manzo Allah. Sahabbai in suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da damuwarsu, duk abin da ya dame su, in suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, me manzo Allah yake ce musu ne? Za su zo su ce, manzo Allah, muna da buƙatan kaza, ba ruwa, gari babu ruwa, a'a ga damuwa iri kaza, ka yi mana addu'a, ka roƙa mana Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cewa da wani daga cikin sahabbansa da ya zo gurinsa cewa kai wane, abin nan da kuke yi kun shirka ne, kun kafirta, wai shin ba ku iya roƙon Allah ba? Ku me yasa ba za ku je ku roƙi Allah kawai kai tsaye ba, kamar yadda yan izala suke koyarwa, kada ka abin nan ka, me yasa ba za ku roƙi Allah kai tsaye ba? Ai fa shi Allah aqrabu, ai ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil waridi. Ai tunda Allah ya fi ni kusa da ku, tunda tabbas duk kusanci na da ku, ai Allah ya fi ni kusa da ku, to ku je ku roƙe shi kai tsaye. Manzo Allah bai taɓa gaya wa sahabban shi haka ba sallallahu alaihi wa sallama. Abinda sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa wa sahabbai suka zo, sai ya yi musu addu'a, ya nema musu gafarar Allah, ya ba su ƙofar su yi tawassuli da shi, har ma ya koyar da su. Wanda suka saurari karatun da muka yi akan tawassuli sun ji mun yanda hadisai da muka kawo yanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake koya wa sahabbai yanda za su yi tawassuli da shi. Kuma har ma a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, tare da cewa sahabbai sun sani cewa Allah a haƙiƙanin lamari Allah shine mai bayarwa, shine mai hanawa, amma in suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sai ya karɓe su. Saboda me? Hadisin nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna ma ana qasimun wallahu mu'tin. Ni dama mai rabawa ne, sallallahu alaika ya sayyidi wa sallam, ni mai rabawa ne, shi ko Allah madaukakin sarki shine mai bayarwa, bayarwan nashi ne na Allah madaukakin sarki. Wannan a game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan har Allah duk kusancin manzo Allah a wajen shi, duk son da Allah yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya iya sanya wasiɗa, ya sa mala'ika Jibrilu, tare da cewa mu sani mu daƙiƙa shine mala'ika Jibrilu bai kama farcen manzo Allah ba wajen daraja a wajen Allah maɗaukakin sarki, amma kawai dan Allah ya nuna maka muhimmancin riƙo da wani, sai Allah ya sanya mala'ika Jibril ya zamo tsani, ya zamo sai Allah ya saukar masa da wahayi, Allah ya bashi shi sai ya kawo wa manzo Allah. Kawai ana koya maka menene muhimmancin riko da tsani, kai riko da wanda zai zamo maka sababi, wattabi sabila man anaba ilayya. Wannan kenan. Wannan game da fiyayyen halitta, shugaban kowa, wanda ya fi kowa matsayi a duniya, ubangidan duk masu matsayi. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sa'an nan halattaccen abu ne a addini, based on wannan da shimfiɗan da muka yi, halattaccen abu ne, ya halatta ya zamo mutum adi, ba ma wai malamai ba, kaga ba Shehu Tijani ba, ba Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba, ba manya-manyan auliya'un nan da suka tafi suka bar mu, suka ɗora mu akan manhaji mai kyau muke tafiya a kai ba, ba su ba. Normal mutum, ordinary mutum iri na irinka, ana iya bashi siffofi a ce masa wane yana yaye baƙin ciki, wane yana biyan buƙatu, wane yana suturta wani, yana suturta mutane. Wannan ana faɗa ne haka. Da a ce za ka yi itikadi a ranka cewa banda Allah shi wanan nan shine mai suturtawa, banda Allah shi wanan nan shine mai ainihin wato riƙo, mai yaye baƙin ciki, banda Allah shi wane shine mai biyan buƙatu, sai ya zamo ka shiga wani hali. Amma abin da ake faɗa shine ana faɗa ne wa mutum a matsayinsa na wasiɗa wanda ya zamo sila wajen samuwar wannan. To idan har ni kai za a iya gaya mana haka, ina ga bayin Allah na gari waɗanda suke riko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina kuma ga riko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shine shugaban halittu. Wataƙila wani ya tambaye ni, to ina hujjarka? To abin dama ba wai ana yi babu hujja ba ne ba. A abin da yasa ma ka ganni kenan ina faɗa da ƙarfin gwiwa, an bani da hujja da a sanyaye zaka ga gwiwata, ba zan ma fara ba. Ai ba a yin katsalandan a addini sai idan kana da hujja a cikin addini din. Now, su waɗanne ne hujjoji da suka sa muka ce normal mutum ma ana danganta masa wannan? Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin sahihin hadisi bai faɗi cewa man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi duniya farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Manzo Allah ya ce wanda duk ya yaye wa mumini wani baƙin ciki daga cikin baƙan ciki na nan gidan duniya, To shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai yaye masa wato baƙin ciki daga cikin baƙan ciki na gidan lahira. Kenan mumini yana iya yaye baƙin ciki gwargwadon wannan hadisin. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai faɗa ba a cikin sahihin hadisi yake cewa man qada li akhihi hajatan kuntu waqifan inda mizanihi fa in rajaha wa illa shafa'tu lahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda duk ya biya wa wani mutum ɗan uwansa musulmi wata buƙata daga cikin buƙatunsa na alkhairi, to zan zamo ina tsaye lokacin da za a auna ayyukan shi a cikin mizani. Idan mizaninsa ya rinjayi, kyawawan ayyukansa sun rinjayi munana, falillahi alhamdu. Idan ba haka ba, albarkacin wata buƙata da ya biya wa wani ɗan uwansa musulmi, ni kuma sai in cece shi. Allah ka sa mu cikin ceton manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ba su yi imani da shi ba ka hana su shiga cikin shi. A nan wannan hadisi yana nuna maka cewa mutum mumini ana iya danganta masa cewa ya biya wa wani wata buƙata da wanan yake da ita. Ashe Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai faɗa ba cikin sahihin hadisi cewa man satara mu'minan satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, man satara musliman, manzo Allah ya ce wanda ya suturta mutum musulmi, Allah zai suturta shi a duniya da lahira. Ashe mutum yana iya suturta wani mutum ɗan uwansa. Sa'an nan manzo Allah cikin sahihin hadisi ya faɗa ya ce Allahu fi aunil abd ma damal abdu fi auni akhihi. Lallai Allah yana ci gaba da kasancewa cikin taimakon bawa matuƙar wannan bawa ɗin zai taimaki ɗan uwansa. Now, wannan hadisi, akwai hadisi na gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi yana cewa man aghatha malhufan, wanda duk ya taimaki wani wanda ke cikin bakin ciki, al-istighatha ko man aghatha malhufan, wanda ya taimaki wanda ke cikin bakin ciki, kataballahu lahu salasan wa tis'ina hasanatan, Allah zai rubuta masa lada kyakkyawan aiki guda 93. Now, mun zo mun ce watakila idan muka ce wa Shehu Ibrahim Gausullahil Azim, sai ka ji wani ya zo ya ce, to wa ina suka san shi gausi ne? Ina suka wannan ordinary mutane ma gashi nan an bashi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi cewa idan mutum yayi istigasa, in an ce gaus mai taimako, mun ce Shehu Ibrahim gausi ne, kai ka isa ka ƙididdige adadin mutanen da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya taimake su a duniyan nan, ya gyara musu rayuwarsu ta duniya, ya gyara musu lahirarsu? Ba kai saka ƙididdige ba. Waɗanda suka shiga musulunci suka zamo sun tabbata akan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akan tafarkin ilimi, ba sa sanin aikin komai sai ɗabbaka soyayyar manzo Allah da sunnar shi a doron ƙasa, waɗanda jigajigai na malamai waɗanda ake kiransu malamai da zaka samu suna alfahari da kasancewarsu almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a Najeriya kaɗai ba za su ƙirgu ba. Duka waɗannan bayin Allah ɗin taimakon shi ne fa ya mai da su malaman da suka zamo. Amma in mun ce gausi, Shehu Ibrahim gausi ne, sai ka ji wani ya ha ha ha, ta ina kai samu waye waye, har ma na kokonton wanda ordinary mutum ma idan ya yi abin da ya kamata a bashi matsayin ana bashi. To wai har sai Shehu Ibrahim ne zaka zo kana kokonton wai an ce an bashi matsayin da Allah ya bashi. So wannan fa, waɗannan hadisai idan muka duba, 'yan uwa, sun ba wa ordinary mutum matsayi na istigasa, sun bashi matsayin, amma duka menene ake yi? Wannan fa ba wai suna nuna maka a itikadi cewa shi mutumin da ya suturta wani da Allah ya ce zai suturta shi ranar alkiyama a harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai yana nufin shine mai suturtawa ba fa, Allah ne mai suturtawa. Wanda ya biya wa ɗan uwansa buƙata da manzo Allah ya ce zai tsaya a cikin mizani ya taimake shi, ba fa shi ana nufin shine mai biyan buƙata ba, Allah ne mai biyan buƙata. Amma duka an bashi wannan matsayi wai saboda me? Ya nuna maka cewa ana kowai ko wani irin al'amari addini ana samun wasiɗa, ana samun wanda shine zai zamo tsaninka akan wannan lamari ɗin. Sa'annan idan muka duba a nan, za mu ga cewa akwai hadisai waɗanda suke da yawan gaske Wanda waɗannan hadisai suna nuni a cikin hadisan manzo Allah cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana da bayi waɗanda a cikin waɗannan bayin albarkacinsu, riƙo da su idan an yi, in har ka yi riƙo da su, to za ka shiga cikin waɗanda Allah zai rinƙa tunkuɗe azaba gare ka albarkacinsu. In ka yi riƙo da su, Allah zai rinƙa tunkuɗe maka azaba, in ma ya ƙaddara azaba za ta sauka, albarkacinsu kai Allah zai tunkuɗe maka. Sa'annan akwai bayin Allah waɗanda Allah yana gafartawa wasu bayi a cikin bayinsa saboda su. Waɗannan hadisai da suke nuna waɗannan suna nan da yawa, kuma in mun ɗauke su ala sabilil misali, misali kamar yanzu akwai hadisin da Ɗabarani ya rawaito shi a cikin Aljami'ul Kabir, akwai wanda Baihaƙi ma ya rawaito hadisin cikin Sunan nashi daga Mane Ad-Dailami radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa laula ibadun lillahi rukka'un wa sibyatun rudda'un wa baha'imu ruta'un la subba alaikumul azaba sabba. Cewa lallai inji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ba dan wasu bayin Allah masu yawan yin sallah, masu yawan yin ruku'u da sujada ba, ba dan yara 'yan ƙanana waɗanda ba su da haƙƙin kowa ba, ba dan dabbobi a cikin daji ba, da ɓarnan da 'yan adam suke yi, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya iya sauya saukar musu da azaba. Manzo Allah ya ce sai an saukar muku da azaba, azaba saukarwa mai yawa. Now, wannan fa dan wasu bayi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi cewa Allah a harshen annabinsa ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ba dan waɗannan mutane ba da muka lissafo cikin wannan hadisi, da Allah Maɗaukakin Sarki zai saukar muku da azaba saukarwa mai tsanani. Wannan yana nuna maka cewa tabbas akwai mutanen da in an yi riƙo da su, albarkacinsu Allah Maɗaukakin Sarki yana iya ɗaukewa mutane wani nau'i na azaba daga cikin azabar da ya yi niyyan saukar musu. So wato illar aƙidar da Wahabiyawa suke ɗora mutane a kai shine, ko in ce ita ce illar, su suna riƙo da nasu malaman, suna girmama nasu malaman, suna ba su matsayin da mu ba mu ma ba wa namu malaman. Amma misali yanzu in kana sauraron karatun ɗan uwa Saidi Abul Fatihi, za ka ji ire-iren waɗannan ababe da suke nuna nau'e-nau'e na girmamawa da su Wahabiyawa suke yi wa malamansu, wanda ya wuce duk inda mu muke ɗaura malamanmu, illa iyaka mu muna cewa mun yi riƙo da su. Amma wai sai abu zai ya zamo sai mutum ya hau kan laifin shi, kamar yadda Bahaushe yake cewa laifi tudu ne, sai ya hau kan laifinsa sai ya zauna sai ya rinka leƙen abin da wasu suke yi. So wannan hadisi idan mun lura yana nuna maka cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa akwai bayin Allah da ba dan su ba da Allah ya saukarwa mutane da azaba. Har yanzu akwai hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, wanda an rawaito hadisin ne daga gurin Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ai Allah baya taimakon ku akan lamuranku, ba kwa samun arziki na ruwa da sauransu da sauƙin al'amura illa bi du'afaikum, sai saboda albarkacin masu rauni a cikin ku waɗanda ba su da ikon da za su yi wa kansu, kuma sai ku ci albarkacinsu, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muku. Kaga wannan hadisi ma yana tabbatar maka da cewa akwai mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki yana yin wani abu domin su. Sa'annan kana iya riƙo da ɗan uwanka kawai, mutum ɗan uwanka ya zamo maka a matsayin wasiɗa da zai zamo tsakaninka da Allah Maɗaukakin Sarki, kana samun wani abu ne amma ta sanadiyan shi. Misali, Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin da Imamu Tirmizi ya rawaito, wanda ya ce hadisin sahihi ne in ji shi Imamu Tirmizi, Hakimu ya rawaito hadisin daga gurin an rawaito hadisin daga gurin Anas cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana cewa a cikin wani hadisi wanda hadisin yana da tsayi, wani mutum yana tashi da sassafe ya tafi kasuwa, amma in ya tafi sai bar dan uwan shi a gida, dan uwan shi yana zaune a gida yana ta sallah yana ta ibadu, sai ya zamo shi baya fita, shi wancan shi yake zuwa ya je ya nemo ya kawo musu abin da za su ci da abin da za su sha.
Wata rana sai ya je ya kai kukan ɗan uwan nashi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah ya ce da shi, la'allaka turzaqu bihi. To ai baka sani ba ma, kai da kake ganin kana fita kasuwa har ma kana samo abin da kuke zuwa kuke ci, kana ganin kana ƙoƙari, ko ma kana da masaniyar cewa arzikin da kake samu in ka fita kasuwan ma albarkacin shi ne Allah yake baka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya masa wannan. So a nan ka ga me shi ma wannan zai iya zamowa wasu da har ma shi yasa wani mawaki ma yake cewa, la tamna anna yadal ma'rufi an ahadin ma dumta muqtadiran fasadu taratu washkur fada'ila sun'illahi iz ja'alat ilayka la laka inda nasi hajatu. Yace ka rinka kada da dai kada ka hana wani abu na aikin alkhairi da zai iya samun wani, kada ka hana shi ya same shi, matuƙar kana da daman yin haka, domin shi dama lokaci ne, yau kana nan ne, gobe baya nan a gurinka. Wa tilka layyamu nudawiluha bainan nas. Kuma yake cewa ka yaba wa ni'imomin Allah da suka sanya zai zama a ce kai ne ake da buƙata a wajenka, ba kai ne kake da buƙata a wajen mutane ba. Saboda haka wannan a game da wasiɗa yana tabbata cewa lallai daga cikin bayin Allah akwai bayi na gari waɗanda waɗannan bayin albarkacinsu Allah yana gyara al'umma saboda suna cikin waɗannan al'umma ɗin. Abin da yake nuna dalili akan wannan riƙo, abin da nake faɗa ‘yan uwa, abin da nake magana kai shine wasiɗa, wanda su suna musantawa, suna cewa ba za ka yi ba in ma har ka yi riƙo da wani, itilaƙin shirka suke maka. Sharrin wahabiyanci kenan, kawai daga abu ya saba wa fahimtar mutum sai ya ce wai shirka, bid'a, wane ne wane ne, babu hali a zo da shi abin da bai fahimta ba ko malamansa ba su fahimta ba, bayan kafin shi, kafin malamansa, kafin malaman malaman shi akwai wannan fahimta din. So a nan yanda muka faɗa, Allah yana iya mai da wata al'umma ta zamo saliha, ta zamo nagari albarkacin mutum ɗaya a cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, an rawaito daga gurin Jabir ɗan Abdullah, ɗaya daga cikin kibarus sahaba kuma wanda suke marwaitan hadisi, suka fi kowa ma ruwaitan hadisi according to bayanan malaman hadisi. Wannan Jabir yana ɗaya daga cikin marwaitan hadisi wanda a jerin ma kusan shine mutum na uku ko na huɗu waɗanda suka fi kowa yawan ruwaitan hadisin manzo Allah. Sab'un min as-sahabi fawqa al-alfi qad naqalu min al-hadisi anil mukhtari khairi mudar, Abu Hurairata, Sa'dun, Jabirun, Anasun, Siddiqatun wa ibn Abbasin, kadha Ibn Umar. Cewa mutum bakwai su ne suka fi rawaito hadisi. To Jabir ɗin, kamar yadda muka kawo, yana cikin mutum na uku. So yana cewa inna Allaha la yuslihu bi salahir rajulil muslimi waladahu wa walada waladihi wa ahla diwairatihi wa diwairatin hawlahu, wala yazaluna fi hifzillahi ma dama fihim, sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah yake cewa lallai Allah madaukakin sarki yana gyarawa sakamakon kasancewar wani mutum ɗaya gyararre. Idan aka samu mutum ɗaya salihi a cikin al'umma, albarkacinsa Allah yakan gyara ɗansa ya zamo ɗansa gyararren mutum ne saboda albarkacin shi salihi ne. Sannan Allah yakan sa ɗan ɗansa ma ya zamo salihi, kai ba ma iyalan shi ba, matuƙar shi salihi ne, to albarkacin shi Allah Maɗaukakin sarki zai gyara ahlu duwairatihi, mutanen da suke cikin gidansa gaba ɗaya, kai ba ma mutanen gidansa ba, har ma duwairatin haulahu, gidajen da suke gefen shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai gyara mutanen da suke cikin gidan saboda albarkacin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazaluna fi hifzillahi, mutanen kuma ba za su gushe ba suna cikin kariyar Allah ma dama fihim, matuƙar wannan bawa yana cikin su. To wai shin abin tambayar a nan a ƙarƙashin wannan hadisin shine, the mere fact that mutumin nan yana cikin su ne kadai zai saka wannan al'amura su faru? No. Yana cikin su, yana aikata aiki na gari, shi salihi ne, su ma sai suka yi tamassuki da shi, suke aikata irin ayyuka na gari da yake aikatawa. So rukon da suka yi da shi da tamassuki da irin ayyukansa ɗin nan sai ya zamo musu tsani zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sai ya zamo sanadiyan Isuwarsu wajen Allah Maɗaukakin Sarki, sakamakon sun isa wajen Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah ya gyara lamarinsu. Amma albarkacin wa? Albarkacin shi wannan bawa na gari. Abinda muke faɗa kenan kan cewa irin su Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da muke riƙe da su, muka sanya su suka zamo mana wasila tsakaninmu zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya zama wasila zuwa ga Allah. Wannan ka san izgili ne ma abinda ya sa kenan na abin nan. Wai wannan wai shi yana ganin wato har yana da isar da shi ba zai tsallake kowa, shi ba zai riki kowa ba. Kuma in banda shedanci na mutane, ka ce kai zaka tsallake kowa. Kai, Allah ya shiri, Allah ya shiri wahabiya wannan. Ka ce wai kai ka tsallake kowa. To idan ka tsallake kowa, ta ina ne ka san abin da ka je ma za ka tsallake wani ɗin? Wanda daga an taɓa shi zai ce Ibnu Taymiyya, a'a Albani, a'a Uthaymin. Ha, to waɗannan da kake kira, me yasa duk ba za ka ƙyale su ba? Komai da kowa sai ka ƙyale su kawai. In ya so in ka tashi magana kawai sai ka ce kai kawai wajen Allah ka tafi direct, kawai kai daga gurin Allah ka samo iliminka. Dama tsanin kenan, ina ka riƙe su ne sun zamo maka hujjarka a gaban Allah. Inda za ka tafi yanzu, mu yanzu mun isa wajen Allah Maɗaukakin Sarki, a ina kuka samo hanya ta ainihin yawaita yi wa manzo Allah salati? A ina kuka samo hanya na wajen yawaita yin zikirin Allah? A ina kuka samo hanya na wajen yawaita yin istighfari? Me za mu ce? Za mu ce Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine ya ɗora mu akan wannan tafarki, shine ya zama hujja a gurinmu. Wannan ka riƙe wani a matsayin hujja. Ba mu ji maganganun Imamu Shafi'i ba radiyallahu anhu, yake cewa malikun hujjatun baini wa bainallahi. Imamu Shafi'i ba yake cewa Imamu Malik hujja ne a tsakanin shi ga Allah. In Allah ya tambaye shi ina ka samu abubuwan da ka ɗora mutane a kai na ilimi, zai ce ya Allah, Imamu Malik. Imamu Shafi'i fa. To kai ka zo kana cewa wai kai, imagine. So wannan su ne ababen lura. Idan muka lura, a wannan hadisi ya ƙunshi ma'ani da yawa, kuma yana nuna cewa lallai lallai riko da bayin Allah na gari, ba wai maganan wai ma mutum wai zo yana maka inkari ba ne ba. Wanda yake inkari ka rabu da shi, wanda ya ce kai mushriki ne ka rabu da shi, amma ka riki waɗannan hujjoji mana. Riki waɗannan hujjoji, riki wannan hadisi kawai ƙwaya ɗaya. Dan Allah da Annabi, duk sanda wani ba wahabi ya zo maka da magana, kawai ka ce da shi ga wannan hadisi, ya riki wannan hadisi. Akwai hadisi da aka rawaito daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, Imam Tabarani ya rawaito hadisin cewa lallai ga yanda manzo Allah ya faɗa, inna Allaha la yadfa'u bil muslimi salihi an mi'ati ahli baitin min jiranihi bala'un bala'an. Yace lallai Allah madaukakin sarki yana tunkuɗe bala'i daga mutum 100 wa mutum 100 waɗanda an tunkuɗe musu bala'in nan ne saboda albarkacin suna maƙwabtaka da wani mutum nagari. Maƙwabtaka da wani mutum nagari. In ka yi maƙwabtaka da wani mutum nagari, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tunkuɗe maka bala'i mi'atun, mutum 100 daga makwabtanka. Allah Maɗaukakin sarki, in ka zamo nagari, kai kawai ka zamo nagari, sai Allah ya yi wa mutane haka. Balantana Shehu Tijjani, balantana Shehu Ibrahim. Sai Sayyidina Abdullahi Ibn Umar da ya kawo wannan hadisin na manzo Allah, sai yake karanta faɗin Annabi sa'a faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walaula difa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard walakinna Allah dhu fadlin 'alal alamin. Yake cewa ba dan Allah Maɗaukakin sarki yana tunkuɗewa mutane wasu sharrance sharrance da matsaloli da bala'o'i albarkacin wasu daga cikinsu ba, da ƙasa gaba ɗaya ta lalace, da komai ya zama rusasshe a doron ƙasa. Wannan fa maganar Allah ce cewa lallai Allah albarkacin wasu yana tunkuɗewa. So don Allah ‘yan uwa ku duba, ta ina ne zai kama hankali wani mutum ya zo kawai tashi ɗaya ya ci tuwo ya ƙoshi ya ce maka wai ba za ka yi riƙo da kowa ba, duk wanda ka yi riƙo da shi ka zama kafiri? A wata irin magana ce wannan? Daga sama ka faɗo ne kai da za ka zo kawai ka cewa mutane babu ba wanda zai yi riƙo, babu wata wasiɗa? Wannan duk wanda ya san aƙidar, so shi yasa muka ba wa wannan shirin suna Al'aqidatu Salima. Hikimar yin haka ya zamo mu fito muku daga aƙidar a fili yanda take, ga su kuma wahabiyawa abin da suke za'amawa, domin su matsalar su kullum controversy ne.
Dalilin da yasa suke zama controversial mutane, saboda idan baka yi creating controversy ba, in ka zo ka samu fahimta mai kyau, sai kana so mutane su bi ka, kuma wanda mutanen nan su ne jarinka, to dole fa sai ka yi creating controversy, sai ka samo musu contrary view to abin da yake shine ainihin hakikanin abu mai kyau. So shi yasa muke fito da irin waɗannan masail ɗin don ya zamo lamarin ya fito maka fili. Abin shine, in har kai mai tsoron Allah ne, babu buƙatar sai an gaya maka cewa waɗannan hujjoji sun isa. Dama wanda Allah ya haskaka zuciyar shi kam already dama ya gamsu da haka. To kai da baka gamsu ba, abin da muke roƙo a wajenka shine cewa ban yadda ba mu yi abin da muke roƙo a wajenka shine, kai ɗan Izala, kai ba Wahabi, ko ma kai waye da kake da ra'ayin cewa in mun yi riko da Shehu Tijjani mun yi shirka ko wani abu, to in har Allah ya sa ka saurari wannan karatu, ka kaddara a ranka, sai ka ba mu ce dama sai ka zo ka bi shi ba. Dama addinin ma Allah ya ce faman sha'a falyumin, faman sha'a falyakfur. To balantana abin da yake ikhtiyari ne, ziyada ne na hasana. Dama su ɗariƙo sun ƙaru ne akan ƙari da ihsani, akan babi na ihsani. Now abin da muke roƙo shine, ba za ka yi ba, to shikenan, ba sai ka zo kana kafirta mutane ba. Illar da ta sa muke ya sa muke wannan bayanan dan mutane su fahimta shine kada ya zamo kana cikin yin addininka, kana cikin riko da bayin Allah na gari, wanda watakila sauƙin da kake samu albarkacinsu ne, ya zamo wani ya zo ya ce maka ai kaza ne, kai shikenan, saboda baka san ire-iren waɗannan hadisai da suke baka dama, suke buɗe maka ƙofa, da ayoyi da suke bayyanar maka, suke sukan wancan mummunan ra'ayi na cewa kar ka riƙi Shehu Tijjani, kar ka riƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je kawai ka ce kai Allah kawai. Wannan ma ai aqida ce ta me ma za a ce. So the issue is, ya zamo kai kana da makami a hannunka, ina Tijjanawa, ina ahlu tariqati, ya zamo waɗannan su zamo maka makamai ne a hannunka, waɗanda duk lokacin da zaka ji wani yana sukanka akan kai ka riƙi shehunai. Dama kun san matsalar abinda suke muzanta mu da shi shine wai muna girmama shehunanmu, muna girmama Shehu Ibrahim. Na rasa wato, ko da yake dama haka ne, kullu zini imatin mahsudun, amma ina mamaki wani lokaci irin tsagwaron tsantsar ƙiyayya da Wahabiyawa suke gwada wa Shehu Ibrahim, wai dalilin kuma kawai shine wai saboda muna girmama shi. In dai har girmama Shehu Ibrahim shine laifi, a to shikenan, mu ku je ku bar mu a matsayin masu laifi, za mu ci gaba da girmama shi. In har girmama Shehu Tijjani shine laifi, za mu ci gaba da girmama su. Mu a gurinmu muna girmama su ne saboda ba su riƙi kowa ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muna riko da su ne saboda ba su riƙi kowa ba sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma akan tafarkin shi ne suka ɗora mu. So wannan, idan ka duba waɗannan hadisai da muka kawo su, da yawa daga cikinsu idan ka shiga tafsirin Ibnu Kasirin za ka samu, wanda har su ma Wahabiyawa sun yadda da tafsirin Ibnu Kasirin. To wannan hadisan, in ka je ƙarƙashin fassarar wannan aya a cikin Suratul Baqara, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, zaka samu ainihin tafsirin waɗannan, zaka samu waɗannan hadisai kusan yawanci duka ya kawo su a cikin wannan tafsiri, ga wanda yake da buƙatan ya je ya duba. Sa'annan kuma wasunsu da yawa suna nan a cikin Sunan, wasu suna nan a cikin Bukhari. Idan mutum ya duba zai je ya samu waɗannan hadisai. A ƙarshe, nukutan mu ta ƙarshe shi, wato wannan karatu, ‘yan uwa, mun yi shi ne akan bayanin wasiɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine alwasiɗatul uzma, shine tsani mafi girma da Allah ya bamu, wanda da shi ne dukkanmu in mun tattara da mu da shehunan da muka ɗamfara da su, muke cin albarkacinsu, muka samu ilimi daga wajensu, muka samu ɗariƙa daga wajensu. Dukkanmu in mun tattara komawa muke mu je mu zube a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda shine Allah Maɗaukakin sarki ya masa alƙawari ranan sakamako cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ba zai kunyata shi ba. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu, ranan da Allah Maɗaukakin sarki ba zai kunyata Annabi sallallahu alaihi wa sallama da muminai ba. Sa'annan kuma Idan an tafi, rana ce da Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗora wa Annabi kambu na sarauta. Rana ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo, Allah Maɗaukakin Sarki zai tare shi da cewa: "Ya Muhammad, irfa ra'saka washfa tushaffa wasal tu'ta." Dago kanka ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma nemi ceton bayina, zan baka cetonsu, kuma ka roƙe ni abin da kake so, duk abin da kake so idan ka roƙe ni zan yi maka. Wannan, ‘yan uwa, shine abin da wato zai zamo mana khatma na wannan karatu. Abin da muke ƙoƙarin isarwa a cikin wannan shine shi ka yi riƙo da wani daga cikin bayin Allah ya zamo tsani gare ka, ya zamo hanya. Shi yasa za ka ga za ka samu wasu daga cikin Tijjanawa, mutum idan ya wani ko tuntuɓe ya yi, saboda tsabar soyayyar Shehu Ibrahim ta yi tamakkuni a cikin ran shi, sai ka ji ya ce Shehu Ibrahim. Wani ko tuntuɓe ya yi ko wani abu ne ya same shi, sai ka ga sai ya kira Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. So waɗannan hadisai ina da garanti sun yi kiwarin maka cewa lallai Allah yana da bayin da yana biya buƙatun bayi saboda su. Kuma i'tiqadin mu ne Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, matsayinsu a wajen Allah ya kai Allah ya biya maka buƙatu saboda su. Da wannan muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa waɗanda suke cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wallahi da ɗai wannan karatun ba muna yin shi ne don jidali ba kwata-kwata, a'a, makasudin kawai shine ya zamo mun yi amfani da damar da Allah ya ba mu, ba mu bar ‘yan uwanmu cikin duhu ba, kuma kada ya zamo Allah Maɗaukakin Sarki ya tuhume mu da ɓoye wani abun da yake abu ne na ilimi. Da wannan, ‘yan uwa, muke fatan cewa insha Allahu ta'ala za a samu waɗanda sun amfana da wannan karatu, kuma bayan amfana da shi su ma za su amfanar da shi. Amfanin ilimi shine a yi aiki da shi. Duk lokacin da ka ji, to ya zamo nauyi a kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisi yana cewa: "Ballighu anni walau aya", ku rinka isar da saƙo daga gare ni, a madadina kenan, ko da ku aya ɗaya ce. So duk lokacin da aka isa aka yi aka ba da wani abu ya zamo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, musamman al'amari irin wannan da yake akwai shubuha a kai, kuma saboda illar ita ce su mutanen nan daga sun tashi kawai sai su kafirta mutum. So ita zuciya ba ta da ƙashi, kuma gashi mutane ne masu baki zai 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 zai. So yana da kyau, ‘yan uwa da Allah ya haska ya ba da dama, saboda ka gane cewa ɗan daman nan da Allah ya baka za ka iya saka data. Ai kuɗinka ne, dukiyarka ce, za ka saka data ya zamo ka ba da lokacinka tsawon awa 1 ko minti 50 ko minti 40 kana sauraron wannan karatu. Kuɗinka ake ja, to ya zamo ba a ja kuɗinka a banza ba. Ta ina ne zai zamo ba a ja kuɗinka a banza ba? Shine kai ka ji riba, ka ji karatun, sa'annan kuma ka yi ƙoƙari wani ma ya ribantu da karatun albarkacinka. Idan ka fita ko kana wucewa akan hanya, kamar yadda ni yanzu ai na gaya muku, zaunawa na yi a shagon aski sai na ji wani ya saka karatun wani malamin Izala da ya ɗan daɗe da rasuwa, yana cewa ai shi kaza, shi kaza, shi ya ba zai riƙe Shehu Tijjani ba, ba zai riƙe Shehu Ibrahim ba, shi zai tafi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma in ka taba shi ya ce maka ai wannan ra'ayin nashi da yake faɗa Ibnu Usaimin ne, a'a Albani ne, a'a Ibnu Taymiyyah, sai ka rasa. To so ka gani ma a nan ne na ji hakan yayi prompting din in zo lallai lallai in zo in zauna in ɗan fahimtar da ‘yan uwa ɗan gwargwadon abin da na iya ɗan bincikowa akan wannan matsala ɗin. So don Allah da Annabi, yayin da ka samu wannan karatu, yayin da ka saurara, ka zamo ka ɓata lokacinka, ka ɓata dukiyarka, ka saurari wannan karatu, ka fahimci ko da hadisi ɗaya ne cikin wannan hadisan da muka kawo da muka fassara, to kai ma sai ka yi iya ƙoƙarinka lokacin da ko da wucewa ka ji wani yana yi yana cewa ai ‘yan ɗariƙa suna girmama shehunansu da yawa, sai ka gaya masa ko da ɗaya daga cikin waɗannan ahadis ɗin, ko ƙwaya ɗaya ka riƙe da shi ya ishe ka gaya masa. Idan ka gaya masa fa ka isar da saƙo, ka gaya mishi ya yarda bai yarda ba, kai ka isar da naka. Wanda suke wajen in masu hankali ne, Insha Allahu ta'ala za su iya yin hukunci, kuma wanda Allah ya yi niyyan ya karɓi shari'a a hannunka, shikenan, rubba muballagin aw amin sami'in. Yawanci wanda zaka samu yana isar da saƙo sai ya fi riƙe saƙon akan wanda ji kawai yayi ya bar saƙon ya wuce. So wannan shine. Saboda haka da fatan wanda zaka samu wani zaka ɗauki saƙo ka isar mai, da ka isar masa da saƙon, kai ka ji ne, yanzu ka ji karatun anan, ka ɗauka ka isar mishi, a ƙarshe shi kai da ka isar mishi sai ya fi ka riƙewa saƙon, ya kama zuciyar shi, ya zamo ya daɗe abin a cikin ransa yana tunawa. Da wannan muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake niyoyinmu, ya tabbatar da mu akan aƙida mai kyau, ya tabbatar da mu akan aƙidar da ita ce aƙidar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kanta, ita ce kan aƙidar salafus salih, ita ce kan aƙidar bayi na gari. Kuma Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin waɗannan malamai namu, wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon samun kanmu a cikinta. Allah ya ba mu ikon tamassuki da ita da cika dukkanin ƙa'idodinta da kuma riƙe wurdan da muke kai da su, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Idan Allah ya kai mu sati na gaba, ranar Lahadi mai zuwa, insha Allahu ta'ala za a ji mu ɗauke da wani shiri, shirin da zai biyo kuma sati na gaba insha Allahu ta'ala maudu'i ne da zai tattauna akan wata mas'ala da su ma da muke da matsala da Wahabiyawa akai dangane da mahiyar biɗa, mas'ala ta abin da ya shafi biɗa da menene matsayin ita biɗa ɗin a addinance, da kashe-kashen biɗa ɗin, da soye-soyen zukatan da Wahabiyawa suka cuso da shi cikin matsala ta aƙida don a karkatar da al'umma musulmai. Insha Allahu ta'ala, in Allah ya kai mu Lahadi mai zuwa, a kasance tare da mu da misalin kaman ƙarfe 4, insha Allahu ta'ala za a ji tattaunawa akan wannan matsala ɗin a ƙarƙashin wannan shiri mai suna Al'aqidatu Salima, wato kubutacciyar aƙida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.